Jama'a, wannan kuma jarida ce ta Newslines Magazine wacce ta kawo wani labari mai muni ƙwarai da gaske, inda take cewa "A rape case highest sexual violence in Syria after a young Alawite woman was attacked by men in security uniform. The state future to protect its people it becoming clearer." To kun ga rahotanni ne da suke cewa adadi da yake nuna mutanen da ake wa fyaɗe a matsayin mata da ake wa fyaɗe dai a cikin ƙasar Siriya, to al'amari ne muhimmi kuma da ke ƙaruwa, wanda hakan ya biyo bayan abin da ya faru mummuna bayan sojoji da uniform sun je sun farwa ƙananan yara 'yan mata na Alawite, wato ma'ana 'yan Shi'a kenan, waƴanda suka yi ƙoƙari suke ta far musu, wato suna ta yi musu fyaɗe, wanda wannan ya sa adadin yin fyaɗe ya yi mugun ƙaruwa. Waƴanda aka sa domin kare fyaɗe ɗin, to kuma su ne suka zo suke samun ƙananun yara suna musu fyaɗe, wanda wannan yana nuna goben ƙasar Siriya al'amari ne mara daɗin ji, mara daɗin gani, kuma yana nuna gwamnati ta kasance da shaiɗanu, wanda a yau ɗin ne dai a ƙasar ta Siriya, wato ƙarƙashin jagorancin shi dai wannan hatsabibin shaiɗani, wato Jolani, suka danƙawa ƙasar ta Isra'ila wato yankin Hermon da kuma tuddan Golan Heights ya zama mallakar Isra'ila na har abadan abidina. An mallaka wa Isra'ila wannan dindindin, ya zama nata. ‘Yan uwa, ya kamata mu gane, ku kalli dai waɗannan abubuwa guda biyu: an ɗauki ƙasar musulmi an danƙa wa Yahudawa, an ɗauki wato ƙananan yara mata ana ta zuwa ana fasikanci da su, wato ana yi musu fyaɗe kawai saboda 'yan Shi'a ne, kamar yadda aka saba gani. Kuma ya kasance abu ne wanda kowa dai yana kallo. Wannan jarida ce, ba ni na faɗa ba, ƙirƙira ta bace ba, kuma abubuwa ne da yawa waɗanda suke bayyana a fili. Babban abun kallo a nan shine su wane ne suka kawo wannan shugaba, wato Jolani? Kun ga in kun kalla sosai kun nutsu, za ku ga daga ina abin yake tasowa. Babu wani haɗin kai, ko in ce babu wata fitina da take samun musulmi a yau, komai girmanta komai ƙanƙantarta, wallahi tallahi billahi da babu Saudiya a cikinta. Su suke ƙulla dukkanin masifun nan da muke kallo, duk wani bala'i da muke kallo aikin su ne suke ƙullawa. Kun ga dai gashi hatta wayanda suke bauta wa Saudiyar a ƙasar mu, ƙasan ƙauyen duniya Afirka, za ku ga ba zan manta ba lokacin da wannan shugaba ya shigo bayan sun kawar da waccan gwamnati ta Bashar Assad, suna ta murna, malamai suna 'yan mambarin nan suna ta murna, yanzu sunna ta zo, yanzu za a yi aikin sunna, yanzu za a yi aikin sunna, wannan 'ya'yanmu ne, yanzu za a yi kaza. To ga 'ya'yan naku fyaɗe suke yi, ga 'ya'yan naku Isra'ila suke danƙawa ƙasar musulmi ta mallaka har abadan abidina, ga 'ya'yan naku sun yanka mutane sun cinye. Dama kun yi fatawar cewa mutum in yana cikin wani yanayi zai iya cin, wato zai iya cin naman mutum. Dama kun yi wannan fatawar. To duk dai gashi nan abubuwa suna fitowa, al'amura suna nunawa, kuma har yanzu, har yanzu 'yan uwa, har yanzu dan Allah dan manzon Allah ku je ku tambayi wa'annan malaman da suke kan mambari, ko ku rubuta masa takarda, ko suna huɗuba ku tashi ku tambaye su cewa meye matsayinku akan abin da Siriya take yi, meye matsayinku akan abin da Siriya suke yi? Wayannan mutanen kowa ya sani, duk duniya ana laƙaba musu sunaye guda biyu ne, ko a ce musu Wahabiyya ko a ce musu Salafiyya. Wannan sunayen kowa haka yake musu, ba ma ni ba, ba ku ba, Amurka ma sunan da take kiransa da shi kenan, Turawan yamma sunansu kenan, a guraren ƙasa Gabas ta Tsakiya sunansu kenan. A can ne yankinmu na Afirka suke da sunaye daban-daban, ko su zama Izala ko su zama gasanan da sunayensu daban-daban. Amma ko ma ina ne sunansu, kowa ya san matsayinsu kuma ga halin da suke ciki. Dan Allah ku tambaye su me za su ce kan wannan. Za su ce muku shiru, ko kuma sun yi shiru sun kasa magana. Ga masifar da take faruwa, ga bala'in da yake faruwa, amma da kafin wannan abin ya faru sun ce 'ya'yansu ne, sun ce yanzu sunna take, yanzu sunna za ta yi ƙarfi, yanzu kaza, yanzu kaza. Ya kamata jama'a ku gane, ku fahimci munafuncin waɗannan mutane. Mutanen nan ba Allah da manzon Allah ba ne a ransu.
Su zauna su koya mana addini, su koya al'umma addini, su koya musu sallah, tsarki da sauran al'amura da Ubangiji Subhanahu Wataala ya ɗora musu, su koya musu koya kyakkyawar ɗabi'a da halaye irin na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba shine a gaban su ba. Abin da ke gaban su kawai shine wayannan propaganda da wannan ƙaryar, a kirawo ƙarya a laƙawa wannan, a kira ƙarya a ɗora wannan, shine abin da ke gaban su. Ta yaya wanda yake iya hawa mambarin annabi, mambarin addini, ya ginda ya ƙarya, kuma wannan mutumin ka ce duk abin da zai gaya ma gaskiya ne? Ai ƙarshen maƙaryaci kenan, ƙarshen maƙaryaci kenan. Ya kamata mu gane a ina ne ya kamata mu karɓi addinin mu. Ya kamata mu gane a ina ne ya kamata mu san inda maslahar rayuwar mu take. Ya kamata mu gane al'amura da yawa suna fitowa, suna caccanza al'amura da yawa, wanda duniya wannan yaƙin na Gabas ta Tsakiya ya bayyana mana su wane ne musulmi na gaskiya, su wane ne musulmi na ƙarya. Yau Jolani da Isra'ila yake wa aiki tare, Isra'ilan suna zaginta amma ba sa zagin ɗan uwan nata Jolani. A gefe guda kuma mun ga wa'yanda ma suke ta addu'ar Allah ya bawa Isra'ila sa'a, saboda me? Idan ta yi sa'a shine ta kayar da ƙasar da suka fi tsana fiye da wato kafirai, wato ƙasar Iran. A wannan iya nuna muku a wurin wayannan mutane gwanda ba Yahude so dubu, gwanda ba Yahude so dubu, gwanda ba Yahude so dubu da ɗan Shi'a ko kuma da mutanen ƙasar Iran gaba ɗaya. Dama an ƙirƙire su ne don su yi wannan aikin. Kuma Allah ya kawo lokacin da al'amura za su zo, za su bayyana gare mu, za su bayyana ga dukkanin al'umma ta yadda ba za ku iya magana ba, kuma gashi nan ba sa maganar. Gaskiya ta zo, sun rafa bakin su. Allah ya bayyana waɗanda za su yi magana ta gaskiya a ji su, su bayyana magana da fact, ba da molankawa ba, da kaba ba, da shirme ba, ba da kawai duk kalmar da aka ga dama a faɗa ba kana ganin wato ka san komai. To alhamdulillah, Ubangiji Subhanahu wataala ya kawo lokacin da ya kasance ana faɗar gaskiyar magana, dole kuma ƙarya ta kauce. Ja alhaq wa zahaqa albatil, innal batila kana zahuqa.